Mafi sauƙi da za ku samu dubban kuɗaɗe a WhatsApp. So, assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Sunana Usman Abubakar, barkanmu da zuwa, barkanku da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon da na to muku da shi bidiyo ce mai kyau wadda zan muku bayani akan hanya mafi sauƙi da za ku bi ku samu kuɗi a WhatsApp. Wannan hanya hanya ce wadda take babu wani buƙatar yin cuta ko wani ya cuce ka. Hanya ce ta halal wanda za ka nemi kuɗinka ka samu a wuce. Kuma wannan hanya za ka iya bi da ita, kai amfani da ita ka samu kuɗi ta hanyar siye da siyarwa, ta hanyar duk abin da kake yi, ko ma wani irin business kake, za ka iya amfani da hanyar ka samo wa kanka kuɗi a huce, kuma ka samu tarin kwastomomi ta hanyoyi da dama. Kuma kwastomomi ma da za ka iya samu ta hanyar wannan hanyar da zan nuna muku a WhatsApp, ba lallai sai kana da lambarsa a cikin wayarka ba. So yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu, ina roƙon da ku zo mu taimaka mu shiga cikin channel ɗin nan mai suna Umar Oo Bija, Oo Baja kai. Ku zo mu danna masa subscribing, sannan mu danna masa ƙararrawar sanarwa kamar yadda kuke gani. Ku zo mu danna masa wannan alamar subscribing, sannan mu danna alamar ƙararrawa, mu danna masa all domin mu ƙara masa ƙarfin gwiwa. A cikin wannan channel ta Umar Oo Baja za ku samu bidiyoyi masu matuƙar amfani wanda za su ƙarar da ku ilimi da dama. Don haka ku zo mu danna masa subscribe, mu latsa masa ƙararrawar sanarwa. So mun gode sosai.
A gurin link ɗin bidiyon nan na gurin comment na farko za ku ga link ɗin channel ɗin nan, sannan kuma a ƙarƙashin bidiyon nan za ku ga link ɗin channel ɗin nan. Za ku iya danna kowane guri daga gurin comment ko ƙarƙashin bidiyon nan gurin description, ku shiga channel ɗin Umar Oo Bija ku yi masa subscribe. Na gode.
Bari kafin mu shiga cikin bidiyon in nuna muku wani abu. Bidiyon da na zami muku, ko kuma in ce WhatsApp ɗin da zan muku bayani a kai, kun san cewar WhatsApp wanda yake ainihin kamfanin WhatsApp ya yi shi kala biyu ne. Akwai normal WhatsApp, ma'ana bari in nuna muku. In ka shigo Play Store kamar haka, kun ga akwai wannan WhatsApp ɗin wanda kuna gani an sa WhatsApp Business. So ba shi ba. Idan muka daɗa yau ƙasa a Play Store, za mu kuma ganin WhatsApp mai alamar B. Ok, afwan, wancan na farko na ce muku WhatsApp Business, ina nufin WhatsApp Messenger. WhatsApp Messenger. So ba da shi nake nufi ba. Duk wanda yake amfani da wayarsa ko yake amfani da WhatsApp Messenger, so ba da shi zami wannan tutorials ɗin ba, kuma ba da shi, ba dan shi aka yi da zaka bi ba. Ta wannan WhatsApp Messenger ba zai baka damar ka iya yin kasuwanci ba. Don haka kana buƙatar kai downloading ɗin WhatsApp Business, ma'ana WhatsApp mai alama B a jikinsa. Da shi za mu muku wannan tutorials, kuma da shi ne za ka bi ɗaya bayan ɗaya ka iya gano yadda za ka yi tallan kasuwancin ka kuma ka samu kuɗi ta hanyar WhatsApp. So mu shiga cikin WhatsApp ɗin in nuna muku hanyar da za ku bi. Farko idan muka shigo cikin WhatsApp kamar haka, kun ga yanzu mun shigo WhatsApp. Muna shigowa WhatsApp, kawai za mu zo gurin nan mai ɗige-ɗige guda uku, sai mu shigo inda aka sa setting. Muna shigo inda aka sa setting, ga wani guri nan an sa business tools, kun gani? So muna shigowa business tool, ga wani guri nan an sa catalogs, show products and services. So sai mu shiga gurin. Muna shiga gurin nan, wannan gurin da kuke gani, bari in goge wannan tukunna da na fara yi, bari in yi deleting ɗinsa. Misali na yi deleting. Idan duk wanda ya rijista WhatsApp ɗinsa ya shigo cikin WhatsApp Messenger, ya shigo wannan gurin catalogs, so za ka ga nan gurin empty, babu kuma, amma ga alamar plus a nan. Wannan alamar plus ɗin ita za ka danna. Idan ka danna, duk abin da kake siyarwa shi za ka danna a nan. Idan ka danna, za ka ɗauko shi a cikin play abin nan, a cikin gallery ɗinka, ma'ana hotunan da suke cikin wayarka. A nan za ka danna ka ɗauko hoton abin da kake so ka sayar. Misali yanzu mun danna alamar plus, za mu shiga cikin gallery ɗin mu ɗauko hoto. Kaddara mu misali waya muke sayarwa, so kawai za mu zaɓi, misali kaddara wannan wayar muke so mu siyar.
So muna sa hoton wayanmu, kuma a nan gurin za mu iya sa hotuna da dama. Idan hoton wayan nan misali da za mu siyar, muna da hotonta na ɓangarorinta, samanta, ƙasanta, bayanta da kwalinta da waye, duk muna so mu ɗora, za mu iya ɗora hotuna. Gashi nan a nan gurin za mu iya ƙara wasu hotunan ko da sun kai guda da yawa misali. So a nan idan muka zo ga gurin da aka sa item name, sai in sa sunan abu. Misali da Hausa zan sa waya ne. A nan kuma mutum zai iya sa farashi na abin da zai sayar. Misali zan sa ₦1 misali, ma'ana wannan shine a matsayin farashi. So kana gamawa sai ka zo ka danna save ɗin nan. Idan ka danna save, shikenan, zai tafi ya saving. To idan ya saving, a nan gurin ga wani alamar wani agogo nan ya fito mai sako. Hakan yana nufin idan muka danna za ku ga an ce yana kan review ko waye. So amma dai ba wani matsala ba ne, za ku ga ya daidai. To kana gama yanzu a nan shagonka na WhatsApp, yanzu misali ka yi upload ɗin product ɗinka ya zama live a WhatsApp, ma'ana ya kasance a WhatsApp, za ka iya fara tallansa ka siyar. So kun gani yanzu in muka danna a nan, ga sunan product ɗinmu, ma'ana abin da za mu siyar, ga kuma farashinsa a ƙasa nan, kuma ga hoton abin da za mu siyar misali. So idan muka tashi, abin da za mu misali, kaga yanzu a haka hoto gashi a nan, hoto misali gashi a nan kamar yadda kuke gani. So idan muna so mu tallata shi ga mutane da dama su gani, kawai za mu zo mu danna nan ne, ko kuma mu danna kan hoton, misali kan hoton product ɗin kamar nan. Muna danna kan product ɗinmu nan, ga alamar share nan. Idan muka danna, duk wani group da muke yi a WhatsApp da duk wani abu da muke yi na chatting da duk customer ɗinmu da kuma contact ɗinmu, duka za mu iya sharing ɗinsu zuwa, za mu iya sharing ɗin wannan product ɗin namu da farashinsa zuwa message ɗinsu, ma'ana ta hanyar saƙo. Ta hanyar nan mutane da dama za su gani. A haka za ka samu wanda zai ce wannan abin ya burge shi, yana so zai siya. Sai daga nan da nan ka siyar, ka samu kuɗinka a wuce. So hanya kuma ta gaba, ga wani guri nan mai kewaye, link. Za ka iya kwafi ɗin link ɗin. Idan kai kwafi ɗin link ɗin ko kuma ka danna share link ɗin, za ka iya turawa zuwa ga application daban-daban kamar su Facebook da Instagram da Twitter da duka sauran social media. Nan ma ta hanyar nan mutane da sun danna kai tsaye za su zo cikin WhatsApp ɗinka su magana da kai, su duk abin da kake siyarwa. Wannan ne muku misali ne, duk abin da kake siyarwa za ka iya sa hotonsa, ba lallai sai waya ko wani abu ba. So ina fatan bidiyon ta burge ku. Idan ta burge ku, ina so in sani a gurin comment. Na gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.